Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Ba zan iya ba, yana da wuya ne kawai, amma, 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 amma. Yi mani uzuri, amma kuna buƙatar ku rabu da wannan amma ɗin nan naku. Ko wani abu da Iblis na aiki a kai da gaskiya sosai, ita ce ƙoƙarin sa mu fushi. Sa ku fushi, sa ku fushi da wani, ya sa ku jin takaici, ya sa ku jin damuwa. Yesu ya ce cikin Yohana 14 aya 27, Salamata na ba ku, na mallaka maku ita. Wata fassara ta ce, ba kamar yadda duniya ke ba da ni na ba ku ba, amma salamata na musamman. Duba, duniya tana iya zama da salama sa'ad da duka al'amuranta ta dace da ita, amma za mu iya zama da salama ko sa'ad da ba abu mai kyau da ke faruwa a rayuwarmu, domin muna da mai taimako. Muna da wani da za mu iya roƙi ya ɗauke wani matsalolin ya kuma warware mana su. Kuma zan faɗa maku wata sirri, watakila ba za ku san wannan ba, amma kuna da izinin jin daɗin rayuwarku yayin da kuna da matsala. Kuma mutane da yawa ba su san wannan ba, suna ganin wajibi ne su damu akan matsalolinsu. Amma abin da ya kamata ku yi shine tattara tararraɗinku ga Allah, ku kuma dogara cewa yana magance matsalarku. Sai ku tafi kuma ku yi zaman rayuwar da Yesu ya biya irin tamanin nan mai tsada domin mu samu. Salamata na baku ba kamar yadda duniya take bayarwa na baku ba, amma salamata ta musamman yanzu nake baku. Amma cikin Littafi Mai Tsarki mai kyakkyawar fasara ta faɗa wannan. Don haka ku daina barin kuna tada hankalinku da damuwa. Ku daina barin kanku matsorata kuma cike da tsoro. Don haka Yesu ya yi kasonsa. Yanzu muna buƙatar mu yi namu kason. Kana cewa to ba zan iya ba. To wannan shine uzuri ɗaya da kuna buƙatar jefarwa a daren nan. Ba zan iya ba, yana da wuya ne kawai, amma, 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 amma. Yi mani uzuri, amma kuna buƙatar ku rabu da wannan amma ɗin nan naku. Amin. Dukan lokaci muna kamar to na sani ya kamata in yi wannan, amma na sani bai kamata in yi wannan ba, amma. Na sani bai kamata in faɗi wannan ba, amma. Kuma muna buƙatar kawai mu daina duk wannan, domin ba abin da Allah ya faɗa mu yi da yana da wuya sosai mu yi. Mu dai mu so, mu so ƙwarai. Nawa ne daga cikin ku suna mai da hankali game da alakarku da Allah? Ina nufin ina begen haka domin idan baka yi ba, ka ci gaba kawai ka bar nan yanzu. Domin ba ina fita in yi wannan kawai saboda ina neman abin yi ba ne. Gaskiya ina son in ga mutane suna da abin da Yesu ya mutu domin mu samu. Ina so ku san wane ne ku a cikin Kristi. Kasance da gaba gadi, yi ƙarfin zuciya, yi ƙarfi, ji daɗin rayuwarku, kuma ku samu abubuwan da Yesu ya mutu don ku samu. Ɗaya daga cikin abubuwan da Bulus ya faɗa da ina so ƙwarai shine ya ce, zan riƙe kamkam abubuwan nan da ya sa Kristi Yesu ma ya mutu saboda ya riƙe ni kamkam domin ta. Kuma ina ƙaunar wannan maganan. Zan ci gaba da riƙewa kamkam waɗannan abubuwan da Kristi Yesu ya mutu don riƙe ni kamkam saboda su. Kuna jin daɗin abubuwan da Yesu ya mutu don ku samu, ba kawai ya mutu domin mu saboda mu samu rai ta baƙin ciki sai kuma wata rana mu tafi sama ba. Akwai abubuwa da yawa game da mai haihuwa da wata rana za mu tafi sama kawai. Abin da kyau, kuma ina gani zai yi kyau da hakan idan babu wani abun da ya fi hakan nan. Amma Yohana 10 aya 10 a bayane yake, ɓarawo yana zuwa ne kawai domin ya yi kisa, ya yi sata, ya hallaka. Amma Yesu ya ce, na zo ne domin ku samu kuma ku ji daɗin rayuwarku, ku kuma same ta a yalwace, a cike tana malala. Kuma Roma 14 aya 17 ta ce mulkin Allah ba nama da sha ba ne, amma adalci ne, salama da farin ciki cikin Ruhu Mai Tsarki.
Adalci na nufin cewa kun sani ta wurin jinin Kristi an samar da sulhu tsakanin ku da Allah, cewa an gafarta maku zunubanku. Ba kwa buƙatar yin rayuwa da jin tsarguwa ko halakaku ne kuma ba. Sa'ad da kun sani, za ku iya samun salama, kuma sa'ad da kun samu salama, kuna iya samun farin ciki. Don haka za mu yi aiki akan waɗannan abubuwa a daren nan tare, mu taimake kowa ya sami cin gaba da yawa. Sa'ad da ni da Dave muka fara aikinmu na bishara shekaru 5, ina koyar da nazarin littafi mai tsarki a gida. Wannan shine shekarun farawa ta, ban tsammani na san wani abu ba. Zan koya abubuwa kawai in kuma koyar da su ga mutanen da suke zuwa nazarin littafi mai tsarkin. Akwai kimanin mutane 25 a kowane daren Talata a gidana, kuma na yi aminci da wannan. Kuma da alama ina matuƙar nazari ko ma sosai don wannan, fiye da yadda ina buƙata yanzu, domin ina da sani yanzu fiye da da, amma kuma na ji kamar ya kamata in tsaye da waɗancan nazarin littafi mai tsarki don in je aiki a wata majami'a, wata sabuwar majami'a a garina. Kuma sun roke ni in fara nazarin littafi mai tsarki na mata, wanda na yi, kuma ya yi girma da sauri, kuma ya yi girma sosai. Ya kai kimanin mata 400 da 500 a mako da suke zuwa wannan taron. Kuma don haka sai Allah ya fara nuna mani cewa ya gama amfani da ni a can. Na gode Ubangiji. Da kuma cewa zan ɗauki aikin bisharar in tafi arewa, kudu, gabas da yamma, kuma ina da tabbatarwa da yawa saboda ina tsoro in fita. Ba ni da kuɗi, ba ni da wasu ainihin cancanta, ba ni da wani da zai taimake ni, ina da Allah. Kuma babu wanda ya sani arewa ko kudu, gabas ko yamma, don haka na ji kamar Ibrahim a lokacin da Allah ya ce, "Ka tattara tantinka ka tafi." Amma bai faɗa masa inda zai je ba. To haka ne na ji a ranar da na rabu da aikina. Ba su yi mani wani baiko mai yawa domin na ba, ko su bani wata damin kuɗi don in fara hidimata ba. Na bar wurin da na'urar buga lissafi da teburin da ya lotse zuwa arewa, kudu, gabas da yamma. Don haka, na kawai yi abin da na san zan iya yi. Mun zauna a St. Louis, wanda har yanzu muna can. Don haka muka fara haɗuwa sau ɗaya a wata arewa da St. Louis, gabas da St. Louis, yamma da St. Louis, kuma kudu da St. Louis. Mun tafi arewa, kudu, gabas da yamma. Kuma na yi dubban tarurruka na mutane 50 da mutane 70 da mutane 60, kuma kai, idan na taɓa samun mutane 100, ina tunanin na mutu har na tafi sama. Kuma kada ku rena ranar ƙaramin farawa. Idan kuna da aminci, idan kuna son Allah ya yi amfani da ku kuma kun yi aminci a cikin farkon ƙananan farkon shekaru, daga baya abubuwa za su girma. Kullum yana ɗaukar lokaci fiye da yadda muke so, amma domin in zama muku da gaskiya, hakan ya yi kyau. Har babban taurari suna yawan faɗuwa da sauri kamar yadda suka tafi sama. Sai kun sami lokacin koyi na girma da fuskantar wasu abubuwa. Haba mana, na ce da fuskantar wasu abubuwa, domin ta haka muke samun ƙwarewa. Ibraniyawa Sura 5 ya ce Yesu ya sami ƙwarewa ta wurin abubuwa da ya wahala, kuma sun shirya shi da ya zama tushe da hanyar cetonmu. Ina ƙaunar wannan. Zan sake faɗe ta domin cewa ta ba da ma'ana. Yesu ya koya ta wurin abubuwan da ya wahala, kuma ya sami ƙwarewa. Nawa daga cikinku ne suke da wasu ƙwarewa? Da kyau, idan ba ku yi fushi game da su ba. Sa'an nan watakila Allah zai iya amfani da su don taimaka ma wani. Kila ba ku da ma'aikatar aikin bishara kamar wannan ba, amma dukanmu muna da bagadi. Ya yiwu bangon bayan gidanku ne, ya yiwu teburinka na wurin aiki ne, amma dukanmu muna da bagadi. Kuma idan kowa da ke kiran kansu Krista kawai za su fita duniya su kuma zama kamar Kristan fa, Ba a cikin majami'a kawai ba, amma can waje a duniya, inda mutane suke neman Yesu. Watakila ku ne Yesun da za su taɓa gani kaɗai, kuma za ku iya wa'azi ba tare da kun buɗe bakinku ba. Don haka ƙwarewar da Yesu yana da shi ya shirya shi. Kuma wasu daga cikinku ba za su gane hakan ba a yanzu domin kuna fama da wasu mawuyancin lokuta, amma kuna samun ƙwarewa. Kuna samun abin da kuna buƙata. Haba mana, ku nawa ne kun taɓa roƙon Allah ya yi amfani da ku? Da kyau. Masoyi, ana ci gaba. Duba, muna faɗa duka waɗannan, ya Allah, na miƙa duka. Gaskiya? To da kyau, ku gwada wannan ku ga yadda kuke ƙoƙari. Yawa, ku ba da ƙarin $10 a cikin baiko. To ban san game da wannan ba. Kun sani muna so mu miƙa da abubuwan da muke son mu miƙa. Amma Allah yana so ya yi irin wannan zurfin aiki a cikin mutane, kuma tana da matuƙar buƙata a wannan sa'ar a cikin tarihi. Duniya baki ɗaya ba ta girmama mu. Kuma dalilin da ya sa ba su girmama mu shine domin mutane da yawa suna sa 'yan kayan ado na Kiristanci kaɗan kawai, suna zuwa majami'a, suna ɗaukar littafi mai tsarki ko'ina, amma a gaskiya ba su tafiyar da rayuwar Kristi a duniya, wanda shine inda mutane na buƙatar ganin su. Don haka sa'ad da muka fara hidimarmu na aikin bishara arewa, kudu, gabas da yamma, Allah ya faɗa wa zuciyata wani abu. Kuma mun yi himma da ƙoƙarin yin biyayya da hakan yanzu a nan. Bayan shekaru 40 ko shekaru 37 ina ganin, don haka gaskiya na yi shekaru 47 a hidimar bishara. Sai ya ce, zan baki abubuwa uku da zaki in kuma kin yi zan albarkaci hidimarki. Duk abin da kin yi, yi da inganci. Muna bautawa Allah mafi inganci, kuma kada mu zama da rashin kula ta kowace hanya, sifa ko yanayi. Idan za ku yi aiki, ku yi shi mafi kyau da za ku iya yi. Amin. Kullum ku kasance mutane masu mutunci. Wannan na nufi ku yi abin da kun ce za ku yi, idan za ku yi to ku yi shi. Mutane da yawa a yau ba sa cika maganarsu. Wayyo, zan kira ka mako mai zuwa mu je cin abincin rana, kuma ba ku sake yin niyyar kiransu ba samsam. Kana ƙoƙarin kauce masu ne kawai. Kusa wani labarin ina nufin ma'aikatan da ba su fito ba sa'ad da ya kamata su fito da dai sauransu. Ina nufin duniyar dai ta zama da rashin kula. Kuma ya ce, ku kawar da fushi waje daga cikin rayuwarku, waje daga aurenku, waje daga cikin gidanku, kuma waje daga hidimarku na bishara. Kuna cewa to me yasa hakan zai zama da muhimmanci? To domin Allah yana aiki a inda akwai salama ne. Kuma za ku gani yayin da muka ci gaba da dare cewa inda akwai haɗin kai, akwai shafewa. Idan kuma ba ku san menene shafewa yake ba. Ɗana yana cikin farkon shekaru na 40 sai ya ce da yawa daga cikin mutane na zamani ba su ma san menene shafewa ba. To kasancewar Allah da ikonsa a rayuwarku ne shine yake sa abubuwa na faruwa. Zan iya tsaya a nan fada dukan abubuwa masu kyau, amma kuma idan ba ni da shafewa a rayuwata, duka za ku ji ba daɗi kuma zai zama abin tausayi. Domin mutane za su zo daga nesa kamar yadda wasunku suka yi da suka biya $15 domin shiga wurin faka mota, domin kawai su ji wata mace ta tsaya tana magana. Domin shafewar Allah ne da ke tsinka sarkar ƙangin bauta daga rayuwarmu. Amma idan ina so in samu wannan shafewar a rayuwata, idan kuma kuna so ku samu wannan shafewar a rayuwarku, kuma kuna son abin da za ku yi don ku samu albarka, to sai kun koyi yadda za ku yi zama Cikin salama da yarda. Kuma bari in faɗa da sauri, ba dole ku yarda da kowa don ku shirya ba. Za ku iya koya yadda ake kin yarda da amincewarku. Kuna da haƙƙin ra'ayinku, amma ba kullum za ku bayar da ita ba. Ina so in sake faɗan wannan, kuna da haƙƙin ra'ayinku kuma ya kamata in girmama haƙƙinku don samun ra'ayinku. Ba duka mu irin ɗaya ne ba, muna da mutane daban-daban, mun fito daga tushe daban-daban. Muna tunani daban-daban wani lokaci ko da game da abu ɗaya ne. Amma Allah yana so mu yi tafiya tare. Za mu sami hanya na tafiya tare, kuma wannan zai faru ne kawai. Ku shirya domin kalmar nan, kaskanci. Da kyau. Mutum ɗaya yana ɗan murna kaɗan. Kaskanci a dukan halayen Krista ina tsammani shine mafi wuya a samu kuma mafi wuya a kula da shi. Domin babu wani abu a cikin jikinmu wanda yana son kaskantar da kansa. Muna so mu zama na farko, muna so mu zama shugaba, muna so mu zama mu ne da gaskiya. Muna so maganar mu ya zama na ƙarshe, ba mu son wani ya faɗa mana abin da za mu yi. Kuma wannan matsala ce ta musamman a yau. Ina nufin mutane ba su so kada ku faɗa mani abin da zan yi. Ina nufin mun ma samu mutane sukan zo wajen taron Krista kamar wannan, kuma sai mu samu wani wuri an tare inda ba mu so mutane su zauna suna kamar, zan zauna inda nake so. To ku fita daga nan kawai, ba za ku koyi komai ba. Domin ba ku da ko zuciya buɗe domin koyon wani abu idan wannan ne halanku. Karin Magana Sura 14 aya 30. Zuciya da tunani mai kwanciyar rai da rashin tashin hankali. Yanzu ka fahimci wannan kawai. Zuciya da kuma tunani mai kwanciyar rai da rashin tashin hankali su ne rai da lafiyar jiki. Lafiya. Kun san mutane nawa ba su da lafiya saboda suna fushi kawai? Ko mutane nawa ne ba su da lafiya saboda suna damuwa dukan lokaci kawai? Kashi 85% na dukan cututtuka. Cututtukan zahiri ne, amma tushen jawo ta gajiya ne. Kuma za ku iya ɗaukar dukan ƙwayoyin magani da kuna so ku sha, amma kasance kamar buga wancan wasar na wani ya shiga wani ya bullo ne kawai. Za ku iya buga shi ya yi ƙasa a wuri ɗaya sai kuma ya bullo a wani wurin. Don haka ina nufin yana da muhimmanci a gare ni ku fahimci da daren nan cewa wannan ba wani ɗan sako ne kawai da na haɗa wuri ɗaya in zo garin Austin in yi wa'azi a kai ba ne. Amma ina so da yardar Allah da taimakon Ruhu Mai Tsarki domin ta wata hanya ta sa ku gaskanta, za ku sami isasshen kaskanci. Saboda jira ga Allah don abubuwa, kuma kada ku ƙoƙarin sa ko wani abu ya faru da kanku. Mun taɓa ganin Yesu ya rasa salamarsa? Babu. Ina nufin an zarge shi game da abubuwa dukan lokaci, bai ma amsa mutane ba. Ko menene kuna tunani? Me yasa muna tunanin cewa dole mu yi ƙoƙarin tabbatar da cewa muna da gaskiya dukan lokaci? Kun sani zaman gaskiya yana da matuƙar kimantawa. Bari mu dogara ga Allah isasshe domin mu zauna ƙarƙashin hannunsa mai ƙarfi, kuma bari a ɗaukaka mu a daidai lokaci. Kuma duk abin da ana buƙata wasu lokuta shine kawai ka rufe bakinka. Oh, amma wannan yana da wuya sosai. Sa'ad da wani ya zarge ku game da wani abu, ko sun faɗa maku wani abu da ba ku so, dole mu kare kanmu. Dole mu tabbatar maku cewa ba haka muke ba.
Ba ku same shi daidai ba. Muna juyayya akan abubuwa da yawa wanda kawai ba su da ma'ana. Sa'ad da na yi tunani akan abubuwan da ni da Dave muna juyayya a kai, kuna magana akan wautanci, ina nufin wautanci ne na ƙarshe kawai. Ina nufin zan iya tuna mun yi ta jayayya game da wane ne wani mai wasar kwaikwayo a talabijin. A kula yomin ina cewa Dave yana tunanin kowa ne Henry Fonda ne. Ban san ko kusa wane ne shi ba. Ya daɗe da tafiya yanzu, don haka ya yi wasu daga cikin ku ba ku taɓa ji game da shi ba. Amma zai matuƙar sa ni fushi, wannan ba Henry Fonda ba ne. I shi ne, a'a ba shi ba ne, i shi ne, a'a ba shi ba ne. Kullum kana tunanin kowa ne Henry Fonda, sannan kuma ya ce ke kada ki faɗa wannan maganar kula yaumin. Kullum kina cewa kullum ina kuma ba kullum ba ne nake cewa. Kuma har yanzu yana gaya mana wannan. Amma nawa ne daga cikin ku kun yarda mukan yi juyayya akan abin banza? Ba shi da wani ma'ana ne kawai. Ko za mu je wani wuri, sai ina gani ya kamata ya bi wata hanya daban ya iso. Don haka sai wannan ya zama babban abu. To me yasa kana bin wancan hanya? To me yasa ba zan iya yin shiru kawai in bar shi ya bi hanyar da yana so ba? Kun gane, muna buƙatar kawai mu bar mutumin ya yi tuƙi. Bar shi kawai ya yi tuƙin shi kuma riƙe salamarki. Amin. Mutum baya so a gaya masa komai a lokacin da yana kan tuƙin mota. Baya so a gaya masa komai, ba haka ba ne jama'a. Yanzu kuna so na ko ba ku so na? Duba, ina taimaka muku ne. To za mu zo ga wasu abubuwa domin ku an jima. Amma ina so kawai in wannan shimfiɗar ne don ku ga yadda yake abin shirme, yadda yake mara amfani sa'ad da akwai irin waɗannan muhimman abubuwan suna faruwa a duniya. Kuma sa'ad da Allah yana tsananin buƙatar mu wakilce shi ta hanyar da mutane za su girmama kuma ba za su iya yi musu ba. Mutane za su iya juyayya da ku akan dubban abubuwa, amma idan za ku iya fito a duniya ku yi tafiya a cikin ƙauna. Kai, ba Yesu ya ce sabon umarni ɗaya na ba da gare ku cewa ku ƙaunaci juna kamar yadda dai na ƙaunace ku ba? To, ana buƙatar kaskanci domin mu zauna cikin salama. Yesu yana ƙaunar ruhu mai sauƙin kai, mai kamun kai. Bitrus ta fari Sura 3 aya 3 da 4. Bari kada naku ya zama abin ado kawai na waje na ganin ido da kitsatsen kyawawan saka da kula gashi ko sa kayan lu'u-lu'u ko sake tufafi, kuma hakan baya nufin kada ku saka lu'u-lu'u ba ko kada ku saka tufafi ko gyara gashi ba. Abin da yake faɗa shine ku ɓata lokaci mai yawa akan ƙawata waje. Ƙoƙarin burge juna. Yanzu mata kawai. Ina faɗar wani a cikin ruhun ƙauna, don haka kawai ku ɗauke ta hakan. Idan da za mu ɗauki lokaci da yawa muna shiryawa a cikin ruhaniya, kamar yadda muke ɗaukar lokaci muna ƙoƙarin ganin mun yi kyau sa'ad da muka fita waje. In ƙarasa ne? Ina nufin ba haka nake ba sa'ad da na farka. Sai na yi aiki akan wannan na dogon lokaci. Sai kun wanke gashi, sai kuna gunani, kuna saka kayan ado, ku naɗa gashin, ku tace gashin, ku gwada tufafin ku, idan ba ku son su kuma sai ka sake saka wani tufafin daban kuma. Sa'an nan mu yi ta duba su ta duk yadda za mu iya kallon su. Haka kuma ko wani ɓangare na wannan akwai irin mutanen da in kun dube su sai ku ce, kun dubi kanku a madubi da safen nan kuwa? Amma wannan duka ɓangare ne na yadda mu za mu wakilci Allah da yadda za mu kasance a gaban shi. Don haka, Bari kada duk naku shirin ya zama na waje kawai. Amma aya ta 4, bari ya zama ado na ciki da kyau na ɓoyayyen mutum na zuciyar, da marar ƙazamtuwa kuma da marar kwaɗewa da daɗin maganar mai ladabi kuma mai ruhun salama, wanda baya damuwa ko makamancin haka ba. Amma yana da daraja a gaban Allah.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.